Barka da warhaka, barka da wannan lokaci, sunana Fuad Umar. Breaking news: Joe Biden ya defeat Donald Trump. Joe Biden ya defeat Donald Trump. Ya zamo the next president of the United States of America. The election is over, amma the court battle is not over. Wanda kuke sauraron mu on Kibla FM a wannan lokaci, sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. An gama zaben nan, Joe Biden, wato Democratic presidential candidate, ya win election 2020, ya defeat President Donald Trump. Wanda kuke sauraron mu da kuka stay with Kibla FM throughout wannan exercise, an gama wannan zabe na 2020. Yanzu an gama, an declare Joe Biden ya ci election nan. Joe Biden is the winner, ya defeat President Donald Trump. Breaking news: Joe Biden ya defeat President Donald Trump. Joe Biden ya zamo the next president of the United States. Ya zamo the next president of the United States, the 46th president na wannan kasa. After 4 years, Donald Trump an defeating shi, an defeating shi, zai koma gida. What a day for Joe Biden da kuma Democrat. What a day for Joe Biden da kuma Democrat. Wannan it's amazing, domin after three, wato after 4 years of Donald Trump, Joe Biden has taken back the White House for Democrats. Yanzu za mu je mu karanta wasu comments wanda suke sauraron ma wannan lokacin ga mu ji maganansu. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Waɗanda kuke sauraron mu, again, news nan shine Joe Biden ya defeat Donald Trump. Joe Biden ya defeat Donald Trump, ya ci kujera, ya ci mulki, ya ci kujera na shugabanci kasa na United States of America. Breaking news kuke sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Ku kira 'yan wayenku, brothers and sisters, ku ga musu wato muna live on Kibla FM, su kasance tare da mu. Kuma duk wanda yake ka join wannan shiri, ka wato share, ka ba brothers ka da sisters ka, ka ga musu muna live on Kibla FM. Congratulations to Joe Biden. Congratulations to Joe Biden da wannan victory da ya doki. Congratulations. Za mu karanta kuma messages mutanen da suke rubutawa game da wannan wato news da yake breaking. Mun karanta messages nan, mu duba abin da yake suna fada. Kuma Kibla FM, muna ma dukan ku kuma congratulations waɗanda yake throughout wannan process muna nan tare, muka ji tare, muka yi lissafin tare, muka yi lissafi kan electoral college system nan, muka yi lissafin shi tare. At the end of the day, the election is over. The election is over. Joe Biden ya zamo the next president of the United States of America. Joe Biden ya ci victory, ya ci victory, ya ci victory. Mun je mu karanta comments, sannan kuma mu aje number mu, wanda ke da wani magana da ke zai kira, ya kira kan WhatsApp, an ba shi dama ya zo fada. Za mu aje number mu kan wato wanda ka ga number Kibla FM, in kana da wani magana za ka kira ka fada. Mun zo muku da wannan coverage kan Kibla FM game da election 2020 tun farko. Muka zo muku da shi, muka alkawali kaman za mu yi tare da ku each step of the way. Alkawali muka yi muku each step of the way, to mun cika alkawalin nan. Kibla FM, congratulations to Joe Biden, congratulations kuma to wato Democrat. Sun yi kokari, kuma Mr. Trump kuma ya fight, ya fight, President Trump ya fight, amma bai mishi enough ba, bai samu enough electoral college vote ba. An kare zaben nan, election is over. Joe Biden is the winner. Joe Biden is the winner. Ya ci wannan election ga, an gama. To Trump ya ce wai he will fight on.
Ya je ya proceed ya fight in the court, wai bai yadda, wai ya fight, in ji shi, wai ya fight. Joe Biden is the winner and he will become the 46th president of the United States of America. Ya ci wannan victory, ya ci wannan victory, kuma victory ne da yake ya yi so well fought and fight. The two candidates sun battle sosai tun ran da aka yi zabe, election day, Tuesday, wato November 3rd. Yeah, yau November 7th, 2020, today's date, November 7th, 2020. The time an buga 11:52 a.m. Eastern USA time. Breaking news: Joe Biden is the winner of the 2020 presidential election here in the United States of America. Congratulations to Joe Biden. Ba da jimawa kuma mun ji wani magana don Trump sun faɗi wai gaskiya sun fight on a cikin court system nan, amma dai yanzu inda bi ya kan an declare, an declare. Shi yasa wani fadan da za a yi ba abin da za a fada kuma. The election is over and declare. Wato shi mu ce God bless America. God bless America. God bless the United States of America. Sun deliver peacefully. An kare election nan kuma peacefully. Ko da yake yau da safe an kama wasu mutane daga ina? Daga Pennsylvania. Wannan Pennsylvania kuma yanzu shi an kare wurin nan. Da sauran da difference da sauran bai make any difference. Joe Biden ya win Pennsylvania nan, ya gama aiki. Shi zai zamo the next president, the 46th president of the United States of America. The 46th president of the United States of America. Za mu karanta wasu comment, mu duba abin da yake waɗanda suke sauraron mu suna rubutawa. Za mu karanta wannan comment da shi sa mun ji wani ce wai Umaru Usman yana sauraron mun Kibla FM, ya rubuta wai a stubborn, oh, ya move, ya message shi ya move. To mu je mu karanta na wasu. Prince Wuni OSS banki ya ce wai congratulations to Joe Biden. Wai congratulations to Joe Biden. Ta kasanga kuma Hajiya boss wife ta ce wai I'm happy. Wai tana cikin murna. Ta ce masha Allah. Alhaji Samadudugu Armani ya ce Biden dug his own hole and fell. To, Trump zai faɗi ko wane ne. In ji wani kuma ya ce Ibrahim Ibrahim wai good job, my brother, thank you. Mun gode maka dan wa Ibrahim Ibrahim. Muka je nan kuma Abdul Nasir Shu'aibu ya ce congratulations to Joe Biden, in ji shi da wannan. Ga kuma nan a nan ga kowa my brother Fuad, thank you, God bless you, in ji Idris Saidu, you too from above, thank you. Ga kuma wato Imdad Zubair ya ce we are good to go, in ji shi. Ya ce we are good to go. Ga kuma Alhaji Munis Abdul ya ce congratulations, in ji shi. Ya rubuta wai alhamdulillah, Allah ya sa ya zama a alkhairi ga al'umman America da duniya gaba dai, in ji Ibrahim Garba na yaya ya rubuta wannan message, wai Allah sa zama alkhairi da kasa da kuma duniya. God, great news, bro. God bless you, Brother Fuad Umar, in ji wato Malik Ibrahim. God bless you too. Kasan ga kuma akwai Muhammad Idris ya ce wai congratulations, congratulations, in ji Idris daga Ahmed Idris daga Nigeria. Ga kuma nan kuma Muhammad Idris shi kuma ce congratulations. Muka zo kuma wato gashi nan suna shigowa, mun karanta su. Let's go mu karanta su. Abdul Razak Oka Kora Alhassan ya ce congratulations to Joe Biden. In ji Saliu Jale ya ce wai I'm happy. Wai na happy. Gashi Mamudu India in Nyado India ya ce wai congratulations to Joe Biden. Wow, messages na suna zuwa. Kaga kamar ya faranta ma mutane rai ƙwarai. Basiru, in ji Basiru wato Basando ya ce wai Fuad, you did very well for the past week. Now for giving us all the updates. Thank you. Appreciate it. Thank you. Ga kuma Kande Tanko wai masha Allah.
Ga Bashiru Shehu, shi mai ce wai nice, nice and good. Wanga kuma, oh wow, messages nan suna zubowa. Wai Biden na fa jema fa, in ji Baba Suleiman. Baba Suleiman ya rubuta wannan. Ga kuma nan Abdulaziz ya ce, "The battle has ended," in ji Abdulaziz Isaka, where the battle has ended. In ji kuma wani kuma Dada Muhammad ya ce wai alhamdulillah for peaceful election. I hope Ghanaians will learn something from it. In ji shi. To Americans, masha Allah. To nice and good. Muka zo kuma kasa nan, the man with intelligence and integrity is elected. In ji Induction the Resona, shi rubuta wannan. Baba in gida ya ce, "Good job, Kibla FM, congratulations to Biden." Gashi kuma Isa Sadi Liman ya ce, "Masha Allah Fuad, jazakallahu khair." Allah saka da alkhairi, mun gode. Wanga kuma Yusuf Cd Moke ya ce wai Joe Biden to for congratulations ya ci nan. Wow, the audience for a new series that, in ji Nima Accra. Ga kuma letter J will work the world this year. Joe and John all the way, in ji Kasha Mahmud ya rubuta wannan. Alhamdulillah, in ji Hamisu Haruna wa alhamdulillah. Congratulations Joe Biden, in ji Awawu Salifu. Congratulations Joe Biden afa. In ji Abdul Latif ya ce wai Allahu Akbar. In ji Umar Gadi kuma ya ce wai to Allah ya sa ya zamo alhairi ga mutanen Afirka. Amin, addu'a mai kyau. In ji Mustapha Abdullahi ya ce wai congrats to Joe Biden. Ga kuma wato Akwa Abdul Wahab Sise ya ce congratulations Joe Biden. Shi kuma nashi Alex J, in ji Alex J Depson ya ce masha Allah, congratulations to you Biden, in ji Hakim Adam. Yunus Bun Abubakar shi kuma ya rubuta a yi waje da Trump, wa yi waje da Trump, in ji shi. In ji kuma Ahmed Mahadi ya ce wai proud of you, Fuad, and the management of Kibla FM. Thank you so much. We appreciate it. In ji kuma ka zo kasa kuma Awawu Salifu ta kara wa alhamdulillah, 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 sai Awawu Salisu. Muka zo kuma nan MC Pebbles ya ce United States is blue again. Good work done, Fuad from Ghana. Thank you, danwa. Congratulations, masha Allah, in ji Ahmed Tijani Imam ya rubuta wannan. Ga Abdul Razak Emiola ya ce wai congrats, ina buga hannu, ina tabi, ina club. Greetings from UAE, wato Abu Dhabi. Joe Biden all the way, we congratulations. Alhamdulillah ya karɓi addu'a mu, in ji Baba Hafil. Wa alhamdulillah, thanks Kibla FM from day one. We thank God. Mun gode, mun gode, alkawali muka yi muka cika. In ji Mu'azu kuma Ibrahim Ali ya ce good job. We good job. Rahman Bank Seg ya ce we God has answered our prayers. Ghanaian president has taught Trump how to go to court and never accept. Ras Jibril ya rubuta wannan maganan nan. Abdulrazak Emiola ya ce wai good, good. Alhaji Ahmed Tijani Imam, we are all happy, we Muslims, ya rubuta. Alhamdulillah, congratulations, in ji Amina Sula ta rubuta. Kibla FM, jazakumullahu khairan. Joe Biden, please be justice. We Muslims, in ji Omar Omast Mampon ya rubuta we justice to we Joe Biden should be just. In ji Muftahu Salisu shi kuma ce congratulations to my president. Super job, good job. Looking ahead, Ghana election, in ji Garba Gabis Alhassan. Good job, brought forward, in ji Mustapha Abdullahi. Thank you, thank you. Ga kuma na muka zo ga Saliu Abdulkadir. Muka zo kasa kuma nan Abdulkarim Usman ya ce masha Allah.
Allah ya taimake Kibla FM from Sokoto, Nigeria. Danwa Abdulkarim Osman, muna gaida ka, mun gode. Muka kuma zo kasa nan, ga wani kuma Francos Maiga ya ce, "Masha Allah, Joe Biden, Joe Biden like black people," in ji shi rubuta. Hajiya Sauda Obungu Obungu ta ce wai, "Mr. Fuad, good work done and congratulations to Biden." Thank you, sister. Muka zo kasa kuma ga Min Bashir ya ce, "Masha Allah." Aka kuma Sani Zubairu ya ce wai, "Masha Allah, I'm very happy, Mr. Fuad. Congratulations, Joe Biden," in ji Sani Zubairu. Shi kara wai, "Love, love, love." Mu'az Ibrahim Ali ya ce wai, "Good job." Ga Abdullahi Salisu kuma ya rubuta kuma ce, "Congratulations." Kasa kuma nan, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, President Joe Biden, you really did a good job," in ji wato Chief Imam. Kasim Muhammad ya ce, "Well, thanks a lot, bro, for the update. Thank you. Appreciate it." Bawa ya ce wai, "Bro Fuad, your analysis was superb. Good job. May Allah increase you with so much wisdom." Thank you, Bawa Hassan. Appreciate it. Allah ya sa mu amfana da shi, in ji Sanusi Salihu Ibrahim. Amin, addu'a mai kyau. Mufti Fuad, together we have done it, in ji Ibrahim Ibrahim Jafar. Daga Cote d'Ivoire ya ce wai muna jin daɗin Malam Fuad Umar, Allah ya ba mu sa'a a mu duka a yi waje da shi Trump. To, in ji kuma nan Musa Agina ya ce wai, "Masha Allah, may Allah bless you, you too, thank you. Trump is searching for portable charger left at the White House, ready to go," in ji Sadiya Agbara Larry, Sister Sadiya Agbara Larry, wai yana tattara kayan shi sauran wasu portable chargers da ke yana nema ya tattara ya wuce. Ga Haruna Abbas, Haruna Abba, ina maka muna murna sosai, wai yana ma Biden murna sosai. I greet you, Mr. Fuad, in ji Yusuf Tijani, I greet you too, danwa. Congratulations, Joe Biden. Abdul Aziz Musa Shaikarau ya rubuta. Mariam Zila ta ce wai alhamdulillah. Muhammad Ba ya ce wai nice one, wai nice one. Wow, masha Allah. Hajj Fuad, God bless America. We appreciate what you've done for us Americans people. Good luck, Joe Biden, in ji Omar Albani. Ga kuma Muhammad Ali ya ce wai congratulations, Biden. Mansur Ibrahim ya ce, to Mansur wai, to Mansur daga Kano, Ibrahim daga Kano, shi kuma yana wanga Kibla FM, congratulations to the Americans, up Joe Biden, president elect. Ga kuma Ibrahim Sarki Obra ya ce wai masha Allah. Idrisu Adam kuma ya ce wai may Allah make you great, yake addu'an nan. Ga kuma Ganda Zakari ya ce congratulations, Joe Biden, please have the result been declared. An gama, an gama, Joe Biden ya ci. Joe Biden ya ci zaɓen, shi zai zama the 46th president of the United States of America. Ga kuma Allah ya sa Donald Trump ya rungume kadara, ya rungume kadara, in ji Tamunu Amin ya rubuta wannan. Kasa kuma nan wai congratulations, Joe Biden, daga kasan nan. Gashi nan wani abu kadan da muka rubuta game da Joe Biden shi ke ta daman ku waɗanda ke kuna kallon screens ku a kan YouTube channel na Kibla FM da kuma Facebook page na Kibla FM. Kuna kallon, kuna gan ga hoton shi, shine projected winner 2020 presidential election, ya ci shi dai go on to become the next president of the United States. Mun kuma right back, ku kasance tare da mu, mun zo mu kida mu karanta sauran comments nan, a kuma ku tura links ga duka domin muna tare da ku.
Throughout muka alkawari muka cika Kibla FM kamar mun ba ku result na mu ba ku analysis, mu bari ku fahimci process nan duka. To Kibla FM mun deliver muku wannan, ko kuma muna fata a wannan lokacin ga ku share wannan, ku push link ga duka, ku bari mutane su san kaman muna live on Kibla FM, mun cika alkawalin nan. Joe Biden ya ci wannan election ga, kuma muna cikin karance-karance a comment da kuma messages da mutane suke rubutowa. Ku dunga rubutowa, ku ci gaba, mun zo back cikin minti 1 mu kada ya sauran nan kuma. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. An kare election na Joe Biden ya win, ya defeat President Donald Trump. Joe Biden ya defeat President Donald Trump. Joe Biden shi zai zama the 46th President of the United States of America. Ya ci wannan zabe, an gama. In ji Trump ya ce, wa yanzu ya ji court ya ci gaba da faɗin shi. Joe Biden ya ci wannan zaben, an gama zaben. Joe Biden ya ci zaben election 2020, an gama. Shi Joe Biden mutum ne da yake, wato kamar da na muku bayani, ya samu challenges da dama cikin rayuwar shi. Challenges da dama. Journey shi nan ya start long time ago, long, long time ago. Shi Joe Biden nan. Jiya Kibla FM mun shiga cikin wannan ɓangaren nan. Mu sake maimaitawa domin masu sauraronmu su gane. As of this moment, shine president-elect of the United States of America. Ya defeat President Trump. Ya kada shi, Joe Biden ya ci zaben, ya ci zaben. Joe Biden, Joseph Robinette Biden Jr. Sunan shi kenan, cikakken sunan shi.
Joseph Robinette Biden Jr. sunan shi kenan. Kuma shi wannan mutum ya soma politics long time ago. An haife shi November 20th, 1942. Shekarun shi as of today, 77 years old. 77 years old. Matan shi wanda yake ita kuma ne za ta zamo the next first lady, ana kiranta Jill Biden. Jill Biden ita ne matan shi. Jill Biden. Yana da wani matan shi da ta mutu, sannan ya aure Jill Biden na cikin car accident. Matan shi da diyan shi su mutu, diyan shi mace suka mutu cikin wato yayan shi mata suka mutu cikin mota, suka mutu cikin mota. To wannan incident nan ya faru 72, sannan ya zo aure sabon matan shiga. Member ne na Democratic Party tun farko, ya serve various positions, various positions. Most recently shi ne serve as vice president under President Barack Hussein Obama. Mataimakin shi kenan for 8 good years da ya take office as a vice president. Suka gama wannan wato aiki tare for 8 years. Shine vice president na United States under President Barack Obama. Gabanin haka nan kuma shi member of the US Senate ne, ya represent the state of Delaware wato from January 3rd, 1973 up until lokacin da Obama ya zo suka doki office together. Wannan lokacin shine January 15th, 2009 da ya zamo suka soma aiki da sauransu. Ya resign wannan lokacin, ya resign from wannan position nan tune doki office as a vice president. Shi wannan mutumin nan kuma da yake cikin Senate ya shine chairman of the wato ya serve as a different position, amma position da ya serve last cikin Senate shine wato chairman of the Senate Foreign Relations Committee. Shi ya serve wannan wurin nan a cikin one of the last position na leadership ne ya hold daga wurin kenan. Banda wannan kuma ya kuma practice as a lawyer before he shigo cikin politics. Shi lawyer ne, ya practice law, ya yi karatu daga University of Delaware da kuma Syracuse University, New York. Wurin ya yi karatu law school kenan, ya yi karatun shi. Roman Catholic ne by faith. Sannan kuma wato baban shi Joseph Robinette Biden Senior, baban shi kenan. Man shi kuma ita ne Catherine you, Gina Junior, man shi kenan. Ita kuma Biden at the end of that name. Kuma baban shi da aikin baban shi yana sayar da mota ne, ba wai wurin kanshi ba ne. Yana aiki ne a zauna da baban, yana leka takoro, in ya gan kana yawo wurin motocin ya fito ya tambaye ka, "Kana son ka sayi mota ne?" In ka ce eh, baban shi tanye ka ku yi deal. In kuka yi deal, ya kira manya a zuwa sarar maka motan, a ba baban shi kuma wani abu da wani commission. Da wannan commission yake zuwa gida ya ciyar da 'ya'yan shi, ya duba su Joe Biden da sauransu. To wannan salesman nan ya mutu. To amma gashi nan wannan journey nan, a son of a car salesman ya rise all the way to the presidency of the United States of America. What a journey. A journey nan ya yi very very interesting. Mu karanta wasu comment kuma kadan, mu duba abin da wasu ke faɗa a wannan lokacin ga Cable FM. Za mu je back to the comments da mu karanta. Wanda kuke sauraron mu, keep the comments coming. Eh, ku ta rubutawa, muna so mu ta karantawa, mu duba abin da yake kuna fada a wannan lokaci. Sannan kuma ku share wannan linkin wannan program, ku ba 'yan wayenku, ku gaya musu muna nan live on Cable FM. Kuma breaking news, Joe Biden ya ci election 2020. Daga nan muka tafi wurin commenting. Ga wanda ya rubuta ya ce wai Mr. Fuad shasha baya hana Mutuwa, in ji Aziz Fage ya rubuta wannan. Malik Ibrahim ya ce, "Masha Allah, Fuad Umar, good job, watching live from Malta." Hello, dan wa daga Malta. Ga shi nan Hajiya Hafsa ta ce, "Well, congratulations, Biden. Hate will never overshadow love." In ji Trump is gone forever. In ji Raymond Olayewola Omo Tayo ya rubuta wannan. In ji Alhaji Bibi ya ce, "We're free at last." Ga kuma wai, "Congratulations, Joe Biden. God bless Kibla FM." In ji Gambo Sadiku. Thank you. You too. Sadauna Dantata ya ce wai, "Masha Allah, we thank God." In ji da Sabre Abdullah Dan Sabe Abdullah ya ce wai, "Congratulations, Mr. Biden of America." Ga wani kuma nan, Sarki Emir ya rubuta wai, "Biden, Kibla kuna ƙoƙari, Allah ya taimake, ya taimaka yan Allah sai taimake yan Africa." Shi kuma very good, ga good point. Ga Aja Rama, Aja Alaska Ramatu ta ce wai, "Masha Allah, thank God." Wai, "Masha Allah, thank God." Shi wani ya zo cire commentin ta nan ya bumpin shi. Ina son karanta commentin ta nan duka. Muka samo shi kuma mun karanta ta sake posting shi kuma ya reappear domin suna zuwa, ana zuwa da sauri commenting nan. The next ongoing president is the next out. To ban gane statement nan ba. Ha ha ha, dama mun sani sai Biden. Congratulations, in ji Murtala Abdullahi ya rubuta. Da kyau, in ji baban Nafisa. Finally, the battle has ended. Congrats, Biden. Risky Slaughter Love Duck. Congratulations of America, in ji Rabiu Omar. Masha Allah, I'm gonna relocate to America soon. Yunus Awal ya rubuta. Ga kuma nan, ga wani comment kuma nan. We congratulations, Big Joe, in ji Desmond AJ ya rubuta wannan. Don't call this name here. In ji, well, okay, that's responding to another comment. Alhamdulillah for accepting the defeat. Now I can sleep. Hey, where are you court? Where are you court? Then where are you court? Where are you court? Is it possible for Trump to return in 2024 to say he has correct his mistakes and therefore want to contest again? Hey, as long as he remains citizens and qualified, he's always welcome to try again. He's always a good. God bless Kibla FM and G Alex D. Dipson. Thank you. You as well. You as well. May his victory bring prosperity in to the United States. In ji Shaibu Huzaifa. Amen. Congratulations, congrats, in ji wato Muhammad Nuruddin, where the Supreme Court will decide we ain't conceding defeat, in ji shi. Congratulations to Kibla FM and Fuad Umar, in ji Iketeni Chamba Dolo. Thank you, brother. Appreciate it. Thank you. Congrats, mun gode. Ga kuma Sister Sadia Agbere Larry ta ce wai, if you want to travel, America is the best place. Diversity. That's a fact. Gaskiya ne. Masha Allah. That is very good. In ji Muhammad Ahmed. Muhammad Yusuf, good congratulations to Joe Biden. Well, congratulations to Joe Biden. In ji Muhammad Yusuf ya rubuta wannan. Ga kuma mu je nan kuma ga wani comment wai, God bless Kibla FM. Shi DJ M1. Thank you. God bless you too from above. Mun gode maka danwa. Mu muka alkawal Kibla FM kamar mun stay da ku from the beginning to the end. Mun cika alkawalin na. Ga kuma Jimmy Carter Sheikh Sheku ya ce wai, for what you do all. Thank you. Appreciate it. Ga kuma wai Murtala Abdullahi ya ce wai Allah ka bashi ikon a yi aiki kamar Obama a Joe Biden wadin da ke mishi kenan. Amen. Ga kuma nan, thanks a lot, Kibla FM. We appreciate all you've done. In ji Tijani Amigo. Mun gode maka danwa. Welcome, Mr. Joe. In ji Al-Amin Mai Allah. Ya ce wai welcome Joe, Mr. Joe.
Magaji Sa'adatu, ga message wai Allah, wai masha Allah to hear that. Ga kuma nan wai alhamdulillah, ji Abdullahi Abubakar wa alhamdulillah, Allah ya taimake Joe Biden Rico. And now we are going to change an American. And you also, Hajj Fuad, may Allah bless you and help you too, and protect you from all your enemies. Amin. Da kai kuma insha Allah. In ji Awawu Salifu, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, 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 ta rubuta. In ji Mahezain, shi kuma ya comment ya ce, "Congratulations to you, Joe Biden." Ibrahim Dan Iya ya rubuta, "Congratulations, Joe Biden." In ji Garba Muhammad, "We bless you, Fuad." Bless you too. Dan wa, bless you too. Kasa, "The president-elect, may Allah be his guide." In ji Isa wato Muhammad Ali. Amen. Amin. I don't understand this. Is it that the Muslim people all want to relocate to America? Why don't you this group with the stick to your own country's shame? I hate the way this is going. In ji Aisha Bulus, wai su stay their own country. To, Almighty Allah protect your leadership, Biden. In ji bakin Janal. I still stand with Trump. May God help us. In ji Dogara John Basa. Dogara John Basa. John, when I say that he still stand with she, in ji John Basa. Congratulations, Biden, matan jarumi maza ta rubuta. Congratulations, Joe Biden. Alhamdulillah, the shithole has voted Trump off for good. And Allah bless you, Mr. Fuad, for your hard work. Stay blessed. In ji Alaska Rahmatu, in ji Aja Alaska Rahmatu, wai sun cire shi, wai sun cire shi. Wai mutanen da ya zage shi na su suka cire shi. Shehu Uzaifa ya ce, may Allah protect you from enemies and may your good work conquer the world. In ji shi yake mishi wannan addu'a. Ga Aisha Bulus, ko Bulus ta ce wai all of you don't mean well from where you don't from, ban gane ba, ban gane commenting yi specific in baka ba bai wanga when now other countries will give us our respect again and after the clown is gone, in ji wato Sadiya Agbere Larry. Bawun yalan da ta ce wai yanzu sauran garuruwan duka sun wato girmama mutanen da yake shi Trump ya rena, wai ya rena su, sun gwada mishi abin da za su yi. Yanzu sauran garuruwan duk inda wannan mutanen su suke, wai an girmama su. In ji kuma nan ga wani Thomas whatever, whatever, a blocking shi easily. Spam kuma clearly looking like a fraudulent wangani, a blocking shi, a delete wannan wato attempted nan. Yanzu muka zo kaza kuma wai iti Kenny Chamba Dolo ya ce wai America is great again, ya rubuta. Congratulations, JB, President of the United States of America, in ji Hamis Muhammad Galadima. Alamin mai Allah ya ce America will now be accessible to all Muslims all over the world. Yana gwada kamar wannan restrictions ɗin nan an cire, yanzu kowa na da dama ya samu ya shigo ya zo ci amfanin ƙasar America. Wa sunan shi Murtala Abdullahi ya ce gaskiya ina jin daɗin wannan shiri, ina godiya da wannan tasha naku Kibla FM mai albarka. Mun gode maka danwa, Allah saka maka da alkhairi. Muhammad Yusuf kuma ya rubuta ce wai masha Allah, salamu alaikum Kibla FM, God bless you. Thank you, danwa Muhammad Yusuf. Kasa kuma nan muka zo wai Ibrahim Dan Iya, wai my beloved children Kabir and Nana Khadija, wish him all the best. Wai Dogara John Basa ya ce wai yana siye da Trump. I still believe in Trump, but congratulations to Biden.
Dogara John Basa ya rubuta wannan, wai yana sai da shi. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. A wannan lokaci kuna sauraron mu live a wannan lokacin. Ga muka zo kuma kasa nan, ga wani comment kuma nan ya ce wai ya fito wurin Ashraf Sufi Dangara, ya ce wai to wannan bai da related, wato I don't know, ba mu san wa ba ne. A duba wannan mutanen, check it out, maybe another spam ne. If possible, block and ban such a comment, not related whatsoever. Move on to another wato comment nan, wai Dr. Fuad, well done, in ji Free Fail GH. Thank you. Matan Jarumi Maza ta ce wai alhamdulillah for good news. May Allah bless you, Malam Fuad, and may Allah bless America, in ji Matan Jarumi Maza. Thank you. Alaska Ramatu Ajiya ta rubuta ta ce wai I really enjoyed this program. As Zongo communities, let we thank Allah for us having Mr. Fuad. We Zango community, let's thank Allah for having Mr. Fuad, in ji Hajiya Ramatu Alaska. Thank you so much, Hajiya. Allah ya saka miki da alkhairi. Muka zo kasa kuma, congratulations to Joe Biden. Biden will make America great again. In ji Adam, wato in ji Adam ya rubuta wannan, wai Biden will make America great again. In ji Adam Smith Adam, if I could not reading shi right. Muka zo kasa nan kuma, wai in ji Rush Addy ya ce Kibla FM is the election eye. Good analysis, Mr. Fuad. Thank you. Appreciate it. In ji kuma Amin, the one da ya ce with the son of a car dealer is today the president of the United States. Ba car dealer ba ba, salesman, wuni ma ba nashi ba, salesman. Yana da ban mamaki, yana gwada maka kamar anything is possible cikin rayuwa. Yes, anything is possible. Muka kuma zo kasa nan, congratulations to president-elect of the United States of America, Joe Biden, in ji Abu Ahmed bin Sa'id ya rubuta wannan. Joe Wayne Smith Adam. Basiru Hussein from Dubai, Mr. Fuad, God bless you. You as well, the one, thank you. Congratulations, Biden. Congratulations, Fuad. In ji Abdullahi Sani, mun gode maka danwa. Muka zo kuma kasa nan, ga wani kuma Abdulrahim Suleiman India Masowo ya ce, Masha Allah, congratulations, Joe Biden. May Allah guide you through to do the best job. Menzel Rabash ya rubuta ya ce, women, also congratulations to Kamala Harris. That's right. Congrats to Vice President-elect Kamala Harris. Ita kuma ta samu wannan message. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Biden all the way. Alhamdulillah. Bless Mr. Fuad. In ji Abdul Basit Abdul Malik. Thank you. Joe, well, yes, Joe Biden, congratulations. Shi kuma rubuta, in ji Salisu Salisu Abubakar. Katanga kuma wai, masha Allah, I'm very happy. Smith Adams. Congratulations to Kibla FM. In ji danwa brother Itikeni Jamba Dolo ya ce wai congratulations. Bye bye, Trump. Go and have a nice coffee without milk. In ji Aja Alaska Ramatu ta ce wai je sa wannan. I really appreciate this station, Kibla FM, by Hajiya, in ji wato Hajara and Nana Fatima. Thank you, thank you. Wannan message da. Watching you live from Italy. Thanks for your good work. Thank you, in ji Mahe Zain. Muhammad Idi ya ce we appreciate Joe Biden. Fuad, may Allah bless you. Mr. Fuad is the best. You the best too, in ji that one rubuta Smith Adams. You also the best. Thank you. Appreciate it. Trump will learn to respect. In ji true preacher. Wai ya gane yanzu kaman dole ne ya girmama mutane. Congratulations, big one, Joe Biden. Alhamdulillah. Magajiya Faila Maryam Gambo ta rubuta wannan commenting nan.
Nan kuma muka zo wai wato Satsu Bala Haruna Satsu ya ce, Sadisu ya ce wai masha Allah Fuad ake rubuta. Salisu Salisu Abubakar shi mai rubuta wai Joe Biden, masha Allah. Wannan comment ga duka yana shiga cikin tarihi, history ne, yana shiga cikin tarihi na. Ga kuma Mubarak Tahiru ya ce wai good job, without you things will not be easy for us. To mu yi ƙoƙari, thank you so much, Mubarak Tahiru. Salam Mr. Fuad, in ji Abdullah an ci gaba. Salam to you. Nice update, Mr. Fuad, nice update, in ji danwa Milestone Senior. Congrats Joe Biden and Kamala Harris. We congrats to them. Kaza kuma nan Sadiya Agbere Larry, wanda sister Sadiya Agbere Larry ta ce wai we all did enjoy this segment of your program, educative and transparency. Mun gode miki, bawon ya Allah, appreciate you, sister. Muka zo kuma kasa nan, a Shuaibu Abubakar ya ce wai masha Allah, Mr. Biden muna taya shi da murna, Allah ya taya ka da riko. Wai Allah taya shi da riko, in ji Shuaibu, Onitsha, Anambra State. Shuaibu Abubakar daga wato Onitsha, Anambra State, Nigeria. Mr. Fuad Omar, muna godiya, in ji Sadisu, mun gode. Thank you too. Which time is the to wannan, and Fuad again, may Allah bless you. You as well, you as well. Thanks to Allah, in ji wani rubuta, Mustapha Suraju ya rubuta. Congratulations Joe Biden, in ji Sylvia Okafor. We congratulations Mr. Joe Biden. Amma ta rubuta Mr. Joe. I really love the projection and submission of Kibla FM. You did very well, Brother Fuad. May Allah bless you. This channel, please don't end it in America only. Extend it to other places as well. Congratulations to Joe Biden and JM in advance. In ji Sibawai Mai Nahu. Thank you, brother. Thank you. Muka zo kuma nan, ga kuma wai this nightmare is over. I can take my chill pill and sleep peacefully. Ji bauyan Allah da Hajiya Sadiya a gurin Lari, wai yanzu ta yi kwana da kyau, ta sha magani ta yi kwana, chill pill ta da domin ta very rigorous, wato wangani intense processing ne, very intense, mentally, physically, emotionally, yana swing left and right. Abin nan, congratulations to all of you, dukanku da kuke rubuta wannan congratulatory messages to President-elect Joe Biden da kuma Vice President-elect wato Kamala Harris. Dukanku kuma ina muku congratulations. Ina ma dukanku congratulations, ina ce muku thank you so much, domin kun prove to be very intelligent, very very knowledgeable. Kuma with you together mun yi tafiyan ga tare tun farko da Cable FM, muka muku alkawali kamar za mu kawo muku full and live coverage, fully za mu kawo muku na 2020 wato presidential election cikin ƙasar mu United States. Kun yadda da wannan maganar na kuka stay with Kibla FM, muka deliver muku kuma muka kawo, muka shiga cikin process nan tare tun farko har ƙarshe. Mun sha uncountable amount of water, barrels na ba mu ya mu kidaya. Kuma kun sha, kun focus the day, mornings, night, wato midnight, dawn. Congratulations to you, all of you. Ina ce muku kudos, kudos, brilliant. Mu karanta more comments kuma. Za mu karanta more comments kuma yanzu ga Kamil Muhammad ya, congratulations to the people of America and to the world at large. Congratulations to the people of America and to the world at large. Ga kuma nan ga muka zo, assalamu alaikum Mr. Fuad, Kibla FM. Thank you, Abubakar Adam. Thank you too. Sadisu ya ce mun gode Mr. Fuad, thank you, mun gode. Murtala Abdullahi, ya kamata Joe Biden ya hada kai da a kai musulmai da Kristo baki bambanci, wai Biden should bring all the faith religions together and peace prevail everywhere. Canada, congratulations, Joe Tay Maicon from Canada. May Allah guide him in a right direction, by Nana Asiya, Rukayya and Raudat. Suka ba da wannan messaging na. Thank you. Ga kuma nan kuma muka zo kuma nan. We're very, very good, Mr. Fuad. Thank you. Thanks for the information. Kelly Adams Nuhu. We thank you. Abu Isa, we thanks to Almighty Allah. Haka dai ne. Inshallah, now things will be good in the world, Smith Adams says. Fuad Umar and Kibla FM, you are doing a great job. Mashallah, from Sarkin Emir, Jigawa, Nigeria. Mun gode maka, Sarkin Emir daga Jigawa, Nigeria. Thanks. That's very good. Inji Muhammad Muhammad. Congratulations, Kamil Muhammad kuma rubuto. Congratulations to you, Fuad, for your in-depth wato analysis and the Kibla FM. Thank you. Mun gode. Congratulations to Biden. Congratulations. Good job, Mr. Fuad Omar. Thank you. I'm so happy today, Ibrahim Hamani. Ya ce wai is so happy today. Muhammad Bukar ya ce congratulations to Mr. Biden. Allah ya taya ka riko, ya rubuta. Allah ya biya ya baka sa'a, in ji Modo Bo Jima ya rubutu, Allah ya bashi sa'a. Nan ga kuma ga messaging wato wani bawan Allah kuma, Abdulkarim Haruna Rugo ya rubuta wai ce Trump and Biden. To dan wa wannan message wai abu ɗaya ne, amma dai Biden to be more easier than Trump. To shi kuma messaging shi kenan. Yusuf Bafa ya ce wai nice, nice. Ahmed Chachi Bara ya ce wai masha Allah. Wai na masu wanda suka prediction nan, dan wani ga muku prediction nan gari mun ga electrical system nan direct ne. Wani batu wai ajiya yi kaza, a'a, nan ga aiki ne, system ne da yake shi ka gane system shi ne abin da ya ba Biden result nan. Ubangiji ya ba shi knowledge of the system, mutanen kuma suka connect with him, suka say messaging shi, suka vote mishi. Muka zo nan kuwa, Mr. Fuad, good job, congratulations to Biden. D1 Nuruddin. Hanifa Shadiya, ta kuma tana tabi, tana tabi, tana tabi. Aisha Jallo Suleimana, Alhamdulillah, I have said it. Congratulations, Joe Biden. Big ups to Kibla FM. Thank you, Sister Aisha Jallo Suleimana. Achiba, actually, sunan Achiba Jallo Suleimana ya rubuta wannan. Up Joe Biden, I'm really very, very happy on this election. Alhamdulillah, ji Dini ya ka sai ya rubuta wannan. Kashin da suna rubutowa duniya kaman ya affect mutane sosai, ya sa mutane farin ciki. We thank God Joe Biden win the 2020 election, ji Yahya Alhassan. Yahya Alhassan. Ga kuma nan Idrisa Tijani Adam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh Fuad, well done. Kun ƙoƙari, Allah ya taimake ka. In ji Idrisa Tijani Adam. Thank you. Nan ga kuma muka zo kuma ga we congrats Joe Biden. I wish you will fulfill your promise to the Muslims of the USA and American people at large. Congrats once again. Congrats, sir Biden. In ji Kamal Gaba Kole. Kole yi wannan magana. Ga mutaya muna taya murna, in ji wai muna taya murna Malam Fuad, in ji Anas DGMG ya rubuta wannan. To, congrats Joe Biden, in ji Liz EB da kuma ta rubuta Allah bless you for the good job. Big up, Mr. Fuad, in ji Diwan Nurdin. Thank you. Ka kuma Abdul Larry ya ce wai assalamu alaikum Mr. Fuad, you are unbeatable. Congratulations to President-elect Biden. Thank you, danwa. Nan kuma ya ce wai Congratulations, in ji Adamsi Yaro Yaro. Ya rubuta, "Congratulations to Mr. Joe Biden. May God protect you," shi kuma "from your enemies." Abin da ya rubuta kenan. Nan ga kuma, "Congratulations to Joe Biden for being declared as the projected winner of the 2020 US election. AK from Giwa." To, ban Giwa, Giwa, to mun gode dan wanda commenting nan. Isa Abubakar, "Congratulations to Mr. Biden, Sheikh Fuad. May Allah bless you and keep making you high and protect you against evil ones. Amin, summa amin. Thank you, appreciate it. Mr. Biden, muna maka fatan alheri," in ji Shuaibu Abubakar. Abu Kasim ya yi tabi, yi tabi, ina tabi ce, "We love. We love. I can sleep now," in ji Maruf Nawa. Ya ce wanzu ya yi bacci. Wanzu ya yi bacci. Hajiya Hawa Diamond ta rubuta wai alhamdulillah. Muyassar Awudu ya ce wai salam. Salam to you. Yes, Biden, congratulations. Daga Nigeria a Maiduguri, in ji Murtala Abdullahi. Malam Murtala, barka. Ga kuma "Congrats Biden" by Rufai Nasidi, Nigeria. Yake mishi with congrats. Muka zo nan kuma Abubakar Sadiq Hussein, "Congratulations, Joe Biden. I hope you're not coming to go and invite any Arab or Islamic country and invade any Arab or Islamic country." Shi kuma abin da rubuta kenan. Dan wa kuma nan Adiyame Hassan, "Alhamdulillah for Joe Biden. Allah ya taya shi riko, daga Libya." To mun gode. "The battle has ended," in ji Darussalam ya rubuta. "America should unite after getting rid of this evil in the Dan King. Our wish has been fulfilled. Bi Allah. Musa Agwan Gwalu Tetemu ya rubuta wannan. Hajiya Sauda Obungu Obungu ta ce, "Wishing you all the best, President Biden." Wa nan kuma ga Shabu Zeba ya ce wai alhamdulillah, Mr. Biden, may Allah help you. Abdulsalam Tanga ya ce wai masha Allah. Congrats Joe Biden, Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Abubakar wato Kadafor ya ce wai congratulations. An interesting piece. Joe Biden ya ci abin nan, ya ci abin nan. The world, wai duniya na jin daɗin ji Kelly Adams, the whole world is happy now. Muka zo kaza kuma nan ga kuma Muhammad Zakin Love ya rubuta ce, "Ina maka murna Biden, congratulations," ji Muhammad Zakin Love, Zakin so kenan. Interesting. Barkanku da haka. Wani kuma ya rubuta ce wasu sunan shi Mustapha Ibrahim, yana sauraron mu daga Madina, Saudi Arabia, kan WhatsApp, yake cewa wai sun gode ƙwarai da update da analysis. Mr. Fuad, you were on point. Dama mun gode maka, mun gode da ka stay with Kibla FM throughout. Wayanda kuke sauraron mu kuma dukanku muna muku godiya. Ga wasu sunannaki in za mu kidaya ba mu yawa da India thousands names baya kidaya. Sun yi kun yi ƙoƙari domin wannan process ne da yake yana require very strong-minded people. Ko kun prove kaman you are very strong, you are very strong. Kuka prove, sannan kuka yi aikin nan, kuka focus da kyau, kuka focus da kyau, very very strong, kuka shirya abin nan. Banda yanda kuka focus nan kuma kuka kuma haƙuri throughout the process, kuka yi haƙuri, abin ya yi tafiya, ya tafi yanda ya kamata. Dare da rana da Kibla FM mun zo to kuna tare da mu throughout duka, muna muku godiya ƙwarai. Kuma Akwai a Kibla FM YouTube channel na Kibla FM. Ku yi kokari ku subscribe wannan YouTube channel, ku danna kuma notification a wurin nan. In aka soma shirye-shirye mu, za ku samu notification nan. Kuma YouTube channel yana da very current, very swift kuma in aka danna wannan notification nan bayan subscribe. Haka kuma Facebook page na Kibla FM, sannan a website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Wurin nan kuma yana nan kowane lokaci wannan. Again, www.kiblafm.com. Again, thank you dukanku so much da wato being strong cikin wannan process duka. An zan kira sunan nakinku kamar da na faɗi, na je on and on and on without finishing. I can't, domin kuna da yawa ƙwarai, amma kun prove kamar you are very strong minded. Muka je kan Electoral College map, wato tambayoyin da kuka yi da na shiga muka faffasa together har kuka fahimce sha'anin yadda electoral college system yake work. Kuka yi haƙuri da wannan explanations, ko da yake wani lokaci yana da confusing, amma da end of the day da aka fahimci abin, muka ta lissafin system nan together na electoral college system, muka doki scenarios, muka painting shi kan map, muka input figures nan, muka direct discussion har wannan moment da aka declare Joe Biden as the winner of the 2020 US presidential election, wanda yake ya defeat shi Donald Trump, current president. An defeating shi yanzu. Wato abinda zai faru yanzu shine me? An defeating shi, ya shiga cikin book, ba abinda zai yi yanzu, bai da abinda zai yi. Abin da ya kamata yi an gama, abin da ya kamata yi an gama. Ranar Laruba, January 20th, 2020, da safe, Biden ya daga hannun shi ya rantsuwa. Yana rantsuwa, za a gan shi Donald Trump ya fito, ya shiga mota, a doke shi cikin helicopter, a kai shi airport, a aje shi, a sallame shi, ya koma gida. Yanda abin yake kenan. Isa tun wannan lokacin ga, traditionally yanda suke yi ne, shi wanda aka kada shi yake soma tattara kayan shi. Tun wannan lokacin ga yake tattara kayan shi, yana fita da shi kadan kadan. Shi yasa in haka ranan fitan ya kai, ba ku gan suna fita da, domin ana fita kadan kadan ne cikin dare haka. Shi ana fita da kayan, ana shiga, ana fita da kayan. To bayan sun fita da kayan duka sun wuce, sannan me? Sannan sabon shi presidentin ya shigo. Kuma suna fita da kayan nan duka kuma before wato shi sabon presidentin ya shigo, domin shi ma ya need, ya buƙaci lokaci ya yi nashi decoration, ya gyaggyara wato White House yadda shi kuma yake so. Aka shi kuma zai yi ya prepare shi, ko a tama garden na White House nan ma, kowane president da yadda yake so a yi shi. To Biden kuma ya kawo wurin shi, mutanen shi, ya shirya yadda yake so. Akwai wani abubuwa kuma da yake Trump ya mamamanda wurin nan, Biden kuma haka nan ya zo zai ciccire wannan abubuwan nan, ya koma da shi yadda yake so. Wato a ta karukan da suke cikin White House shi an sassa sake su, komai ana sake shi banda ginin kawai, amma decoration an sake. Akwai wasu furnitures su ba sakewa domin historic. Wannan furnitures nan za ka je baya, wato an kai ka bayan long time, president duka kan wannan desk na suka yi aikin su. To ana bari irin wannan abin nan symbolic ne, amma ya zo ni wasu kayayyaki kamar su curtains da sauransu na ana sakewa, an cicire a sake. It's a preference ne, shugaban kasa shi ke da shi, ba kan da za a yi. Karen da shi Trump ya shigo da shi cikin White House nan, shi Biden ya kori karen nan, bai yadda, zai sake shi ne ya yi shanin shi yadda shi yake so. A abin nan an kare. The only thing shi Trump zai yi ne, zai je court Ya je magana wurin nan, amma ba abin da za a yi a sake wannan election nan. An kare, an kare. A ta mutanen shi yanzu nan, yanzu information da muka samu Kibla FM current, sun kira shi, wasu sun masu ido suka kira shi, suka ce mishi kaman wai mun tsaya da kai shekaru 4, amma yanzu an kira abin wa Biden ya ci. In ka ci gaba da batun court kotun nan, ba mu tare da kai. Sun gaya ma Trump wannan maganan nan, wai ba su tare da shi. Shi sa inda yana son lafiya ya accept, amma in ya ci gaba ba su tare da shi. Waɗanda suke gaya mishi wannan magana kuma, in ba su saye da shi bayan shi, ba inda za shi cikin maganan ya samu a wannan supporting da yake yana bukatan bai mishi. Sa'an nan kuma abin da ke cikin kuma ne shine me? Shine shi Trump yanzu mutunci shi kaɗan da ya sauransu suka gaya mishi wai ya koma gida da sauri-sauri ya je zauna, ya so yan Republicans in the future in suna cikin election sun ta zuwa wurin shi suna seek advice, amma in kadan da ya sauran ya zube, to ba wanda zai zo shawarce shi cikin wani shani. Sun gaya mishi yasa ya yi ƙoƙari ya janye wannan kare-karen shi nan, ya bar maganan gadon da yake yin. Sun supporting shi for 4 years, ya ci. Lokaci ya kai ya koma gida. Suna ba shi hankuri wai kar ya sa kanshi kunya, ya tafi. Kuma abin da ke cikin ne shi kiran da zai kira shi president elect, wato wani abu ne da yake yana mishi kunya kwarai, yana mishi kama abin kunya, domin yanda ya ci mishi mutunci, ya zazzage shi, ya kaskantar da shi, ya kira shi kuma da sunan da ya baci, Sleepy Joe. So yanzu ga zai kira kuma ya ce Sleepy Joe, dun da kwanan shi da yake yin nan ya zo ya ka da shi. Da wannan mutum yana da wuya ya yi wannan abin nan, amma ba kan da zai yi, an kare election nan. Sa'an nan kuma daga US Senate, Democrat da Republicans suna fada wurin nan wa zai karbi US Senate nan, domin Democrat suna da House of Representatives, suke da House nan. Yanzu US Senate nan, Democrat currently suna rike da 48, wa'an ganga kuma su kuma suna rike da nawa? Suna rike da nawa? Suna rike da 48. Sauran wato kujera biyu kuma yana hannun independent. Wani independence na suna nan, amma akwai wani biyun da yake da Republicans sai kamata su ci daga Georgia, sun kasa. Ta wanzu wannan biyun nan, January 5th za je runoff, za je runoff, don ba wanda ya samu wato enough tsakanin su biyun nan. To in aka je runoff nan, wannan runoff in Democrat suka doki cikin shi daya, sun zama ma a majority. Abin da yasa za zama majority shine yanzu ga yanda abin yake: suna da 48 yanzu, ga wanga kuma suna da wato 48, sauran biyu na zuwa, biyu kuma independent ne. Biyu independent da muka kara nan ya ba one side 50. Sannan biyun da suke kan runoff suka zo, in aka ci 1-1 aka ci, bari in doko wannan example ba mutane actually ya so mu gane abin da kyau. 48-47, biyu saura. Kafin ka samu majority, kana need clear majority ka zama ka control Senate. To yanzu cikin biyun nan Democrat suna bukatan daya. In kuma suka tie cikin Senate, in suka tie, to wannan constitution ya ce wai vice president shi zai cast wannan tiebreaker. Isa kowane lokaci in za ka zo sha ni cikin Senate, shi ana neman wani vote, maybe wani shawara ya zo bai ya move, to domin ana da equal amount of mutane cikin wurin nan. To wani lokacin nan shi vice president yana fly ko ya yi tafiya daga a White House ya zo wurin nan, ya zo ya vote, ya declare winner, ya zama tiebreaker nan. Domin kuma constitutionally kuma shine president of the Senate, shi vice president. Isa Kamala Harris ita za ta zamo wannan president of the Senate na symbolic position ne, amma an doki leader of the Senate. To wannan leader nan, in suka tie, ba su da wanda yake shi ke da clear majority, independent guda biyun nan suna declare wani side Za su yi zama da su. To wannan side suka declare na shi ke zai zama ya samu enough ya doki responsibility na leadership na Senate nan. As of this moment nan, wannan guda biyun independence guda biyun nan, akwai Angus King, akwai kuma wato Bernie Sanders. Su biyun nan kuma duka suna side, suna zama da Democrats. Sai sa in aka kare wannan wato election na Georgia na two Senate sitting, in ya zo ya cause aka samu tie, so su wannan two independent nan sun tafi nan ganga su je su zauna wurin nan su support, wato su yi aiki da Democrat. To in shi Joe Biden ya samu Senate nan, to ya samu Senate already, kuma mutane shi suna da House. To abubuwan da yake so ya yi duka ya yi su da sauri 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 sauri. Amma in Republican suka samu Senate nan, sun slow shi down domin sun checking shi. To wai yana cikin argument da za su make kamar sun yarda an kada su, an karɓi president su, an karɓi kuma wato House ba su sun kace ba, amma bar musu Senate nan domin su check wato executive nan da abin da zai yi wurin nan. To wannan nan shin voters na sun accept, sun yadda kuɗi? A'a, sun dismiss. An gani in aka ja kai wannan runoff nan. Yasa yanzu idanun kowa na kai wannan runoff nan, domin suna son su ci wurin nan, su check executive, su slow ba da abin da ke so yi, su slow shi. Akwai wasu abubuwa da na ba su slow shi domin me? Akwai executive powers. Kamar misali, da Trump yake president, sai Democrat suke da House of Representatives, sun slow shi cikin wasu abubuwa, amma wasu abubuwa ya tuma ya je ya yi su with executive powers, ya sign matsayin shi a shugaban kasa shi yi. Akwai wasu abubuwan da kuma na nan bai ya yi shaida izinin wato both corners of the Congress, shine House and the Senate. Shi sa Senate wato election da aka hold ga, ana buƙata ji abin da zai faru na kujera guda biyu daga Georgia za su run off. Kuma wannan kuma ba good news ba ne for Republicans, domin Georgia nan su suke cin kujerar nan mafi yawa, mafi yawancin lokaci suke ci, amma gashi nan da ya kai ba shi annunsu, za je coin toss ne. Kuma yanda Biden ya ci da kuma yanda Trump ke maganganu da yake wani kalmomin da yanda ni na fahimci shani ya iya affect wannan candidate nan, ya turn wato off independent voters daga wannan wato wurin nan Georgia nan, da zai push su sai kamar, "Kai, kai, kai, malam, ka zo ka bari an kada ka, kuma zaka zo ka fitine mu da wani karya kuma, tafi." Sai su vote ma wannan Democrat. Ya yi happy wurin nan. To yi happy sai sa aka ce wai ya samu haƙuri, ya tattara kan ya wuce. Sauran kaɗan da ya sauran nan su yi aiki da su, su patch up, a samu a unite, president ya yi aikin shi. Abin da ake so kenan. Yanzu manya-manyan mutanen wato da suke tare da Trump sun masu ja suna tsoro su gaya mishi, amma yanzu suna fitowa suna gaya mishi karara kamar ya haƙuri, ya ja baya. Sun faɗi mishi. Wasu abokanan shi da yake suna nan tare da ƙarfi sun gaya mishi yanzu kamar ya ja baya. Kun tuna Cable FM na gaya muku kamar president in ka kusa sauka, in aka defeating ka, wato abokananka suna raguwa sosai, suna raguwa, domin irin favor da suke samun kanka nan matsayinka na a shugaban commander in chief da irin wannan clout da kake riƙe da shi nan, 99% mutanen da ke zuwa maka nan shi ke kawo su, shi ke kawo su. Sai sa aka kuma in ka sauka kuma 1% za su bi ka, 99% na za su duba around yanzu wane ne the next wato general koko sheriff in town, sai su je su supporting shi. Ya zo ci kuma ya ba su the same position da ka kuma ka ba su nan. Politics kenan, shi kenan. Amma shi Trump bai fahimce wannan ba, yana ga kamar duk da yana fadiwa yana lumewa su saura da shi. To su wancan mutanen aikinsu ne, siyasan aikinsu ne, sun daɗe ciki. Shi sakari jiyan ke zo shi su ma suna kamar no way su bi shi ciki wannan situation ga, ba su yadda.
Suna kan ba su yadda, suka yadda ya bata musu future, ya bata. Shi sa bai yi. Kamala Harris ta make history, ita kuma ta make history. Wannan Kamala, congratulations, ta zamo the first black and the first South Asian wato to be elected vice president. Ka gani, ita kuma ta make history wurin nan. Shi sa yanzu history ne left, history ne right, history all over so suka making nan. Biden kuma ba wanda ya zata kaman ya yi wato wannan abin. Gashi nan mutane da dama suna kuka, ana awaye, ana awaye sosai sosai, ana awaye domin abin yanda election ya je gaskiya ya bar mutane da dama an react with strong emotion, domin mutane suka ce wai abinda Trump ya musu shekarun nan wai ya taba su so strongly. Suka ce wai Trump ya bata musu rai. Akwai waɗanda yake suka ce wai zumunci tsakanin su da mutane da yawa, Trump ya zo ya bata zumuncin nan. Ji mutane da dama suka faɗi wannan abin nan. Yanzu daga White House currently wai wurin ya yi shuru, wai wurin ya yi shuru daga White House, ba magana. Wai ya yi shuru yanzu wannan lokacin da White House information da ya zo, wurin ya yi silent, kowa ya shuru domin ba abin da za ka faɗi. An kare zaben, an cire a wato shugaban kasa wanda suka ce mishi ya ci, ya ci, ya ci, shi Trump, duka sun ja gefe, domin ka zo ka sai gaban shi zai duba kai ce kai ka ce zan ci nan ganga an kada ni. Ita yanzu ya yi shiru. Tun jiya muka ga muku Kibla FM wannan information nan, wasu sun ja kansu tun jiya don sun sa abin da ke zuwa, suka gaya ma junansu kaman shi kuma ai kokara facing shi a gaya mishi ya janye domin abin bai da kyau. To su sun ja kansu suna gudu ɗaya bayan ɗaya su je inda dare musu su samu abin da za su yi gobe, domin ba su yadda, sun gaya mishi kamar ba su tare da shi. Politics kenan. E, politics shi kenan. Yanzu in ji Speaker of the House Nancy Pelosi ta ce wai it's time to heal and time to grow together. Haka nan ne, Americans must come together. They must come together. Kuma a ba Biden lokaci ya yi aikin da shi kuma yake so ya yi. Abin da ya kamata yake nan, abin da ta kofa kenan, ba ta so wannan ce ka ce wai a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a bashi dama ya govern. Sun ci, ita kuma tana jin daɗi domin ta za ta saura a shugaban House of Representative. Su kuma yanzu mutumin su dai zai White House nan. Mutuna ita Nancy Pelosi ga Speaker of the House of Representative, over one year ita da Trump ba su yi magana ba. Inda wato shugabancin Trump ya kawo wani abin da yake ba taba gani ba, ba taba samun irin wannan abin cikin tarihin America ba, inda za a ji a ce wai shekara shugaban kasan House of Representative, the Speaker of the House da shugaban kasan president ba su magana. To ita da Trump over one year ba su magana, ba su see eye to eye sam, ba su son juna, domin ta nuna kamar ba ta son shi, ba mutumin kirki ba ne. Shi kuma nuna bai son ta, wai tana son ta hana shi aiki. Ita kuma ta ce kamar no, matsayinta ta check aikin da zai yi. Shi kuma ya shiga wani tunani daban. Shi za sun disagree ne from day one, shi da Nancy ba su jituwa sam, ba su son juna. To yanzu for the long time, over one year, ta yi magana da President of the United States su fahimci juna, domin Biden mutumin ta ne, farin su ɗaya, suna share similar views. Za shi White House, ta shigo wurin nan kamar yadda Obama yake wuri, take ta shigo su yi magana su sa abin da za yi. Shi sa kowane da relief da wannan abin ga ya kawo mishi, ba mutane kasa kasa kawai ba, a ta sama. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mu karanta wani comments kuma sannan mu redirect wannan magana. Gashi nan Alhaji Abdulrahman Mawiya ce, "Great job, Chairman Fuad at Kibla FM. This station shall continue to grow bigger and bigger. The sky will be the limit, inshallah." Thank you, Alhaji Mawiya. Netherlands, thank you. Congratulations, Joe Biden.
the incoming president, in ji Muhammad Awal ya rubuta wannan. Salu Isa ya rubuta wai, "Congratulations, my president Joe Biden." Ibrahim Abdulhamid Baban Gida ya ce wai, "Congratulations to Biden as the projected winner." Muka zo kasa kuma nan ga wai, "Americans have corrected the mistake they made in 2016. It is now the turn of Ghanaians to do same. Joe and John 2020," in ji Okasha Mahmud. To muka zo kasa kuma nan wai, "I'm watching you from Ghana live. Joe Biden all the way. Refresh GH refresh," ya faɗi wannan. Ga Asamoah Insiya Isa, it's a "Good evening, Sheikh. I always say Almighty Allah knows best." To ya know best, ya make decision na shi sa wannan kuma an gama wannan. Ga Jalove ya ce wai, "Amin." Tijjani Ahmed ya ce wai, "Good work, way forward, good work. May Allah bless you. Thank you." Nyandeng Madeng, love, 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 kuma da gaisuwa. Abdul Salamin Tanga ya ce good. Inji Saminu Bala ya ce good. Ahmed Yahya Ahmed ya ce wai, "Congratulations." Haji Lincoln ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Inji Balarabe Osman wai, "Congratulations." Hajj A. Diko ya ce wai, "New President Joe Biden." Yanzu muka zo kuma nan mu zo kasa, ba mu tolerate spam. Spams, block the spams. Kada a forward it on the screen, a block shi. Muka zo kuma kasa kuma mu duba wani few comments now. Well done, American people. Thanks for what you have done to Joe Biden. God bless America. Donald Trump, go. Ji Menzel Rabash ya rubuta wannan. In ji wani Musa Muhammad ya ce wai, "Salam, Brother Fuad, fatan alhairi. Trump have a wai yana da one chance." Okay, wanga kuma wai, "How possible is Trump to support us threaten civil war?" Ina ba abin da za su yi, sun sha wanga. An kama wasu mutane da aka declare Joe Biden ya ci Pennsylvania. Da muka zo wannan breaking news, ya ci Pennsylvania, ya gama aikin da an kama wasu mutane guda biyu. Wannan mutanen FBI sun samu tape kaman za su wani wuri, suna cikin mota, wani Hummer ne, sai suka bi sawunsu wo za su inda ake kidaya, wato ballot. Da aka sayar da su, an kama su da bindigogi loaded, aka kuma kama su da kuma fake materials da za su tafi da shi wurin nan. Shi sa wannan last minute nan wani desperation ya shigo, amma bai work. Excuse me, bai work. In ji Alhassan Sa'ad Jangba ya ce, "At last, at long last, freedom is here." We at long last, freedom is here. Kibla FM muna muku godiya dukanku da kuka kasance tare da mu, kuma ku yi ƙoƙari ku tura ma 'yan wayenku, brothers and sisters, wannan shiri su kuma su kasance tare da mu. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan website mu, akwai kuma YouTube channel na Kibla FM, ku kuma subscribe wurin da. Mun komo, akwai so much more, mun keep ku updated. Akwai magana domin yanzu dai projected winner, President elect Joe Biden, congratulations, ya ci election nan. Muna wishing shi the best of luck. Kuma administration shi kuma, wato vice president elect Kamala Harris. Muna ce mata congratulations, muna wishing ta the best of luck. Website mu kiblafm.com. Mun sake dawowa mu ci gaba da sauran magana game da wannan election ga. Ku stay tuned, kuma ku subscribe YouTube channel Kibla FM, ku danna notification icon da an shigo da maganan nan ya ba ku alert, kusan kama muna nan live. Until then, salam.